A daidai wannan lokacin tare da Honorable Dala, wato MC Dala kenan a wannan tasha ta MC TV, tare da babban bakon Aliyu Sani, ɗaya daga cikin matasa siyasa a wannan jiha ta albarka, sannan malami a jami'ar masu ta sai ka fara da yi wa masu kallon mu.
Bayan godiya ga Allah da yabo mai tarin yawa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a sunana Alhatu Aliyu, Dr. Alhatu Aliyu Sani. Farko dai, saboda abin na da tsawo, na yi digiri ɗina na matakin farko a yanayin ƙasa, wato geography. Na biyu kuma na yi digiri na biyu, wato master's degree, wani fanni da ake cewa geoinformatics, wato GIS da remote sensing. Ita duniyar gaba ɗaya tana da girma, saboda haka ya za a maida ta cikin kwamfuta? Saboda haka sannan kuma ana amfani da shi tauraron ɗan adam a kalla duniyar, sannan aka kalle ta aka same ta, sannan a amfani da shi kwamfuta a sarrafa ta. Abinda na karanta kenan, wato geographical information system da remote sensing.
To mai girma dakta, jihar Kano da girma, masu kallo da sauraro za su so su ji daga wani ɓangare aka fito na ita wannan jiha tamu mai albarka, kasancewar muna da ƙananan hukumomi 44.
Masha Allah, ni mutumin Fagge ne, Fagge Local Government, a layin Barkono, a nan muka taso. Na yi Fagge Model. Daga nan kuma Allah ya bani dama na tafi makarantar sojoji da ake kira Nigerian Military School Zaria, NMS. To rayuwa ta na yi a can bariki a nan NMS Zaria, Nigerian Military School. Bayan na dawo nan kuma, sai kuma aka dawo aka ci gaba da gwagwarmaya na karatu. A koda yaushe dai tun da Allah ya halicce ni, bayan na fara karatu ban taɓa yin shekara ɗaya a gida ko na huta ba har sai da na yi digiri na uku. A digiri na uku ma still har yanzu ana dai ci gaba da karatun. Har yanzu iya kiran kaina kamar ɗalibi saboda kullum cikin bincike muke. A fagen siyasa kuma tun ina ƙarami muke fama da siyasa, tun lokacin 2000 tun 99 har zuwa ƙarshen mulkin jagora na farko, wato Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, duk an yi wannan tafiya tare da mu. A taƙaice, shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso jagora, Allah ya ƙara mai imani, Allah ya ƙara mai martaba. A lokacin can lokacin akwai mahaifiyata Hajiya Mariya a lokacin, wato tana SA ɗinsa na mata, ya ba ta local government guda biyar tana kula da shi. Lokacin ana koya mata sana'a a duka 44 local government. To sai ya ba SS ɗinsa suke kula da wa'innan wurare. Ta tana kula da Minjibir, Gezawa, Gabasawa, Rano da Bunkure. Saboda haka in ba ta samu tafiya ba wani lokaci ko ba ta lafiya, ni take turawa na representative ɗinta. Nan na haɗu da manya-manyan 'yan siyasa, manya-manyan kakanninmu irin su Alhaji Bibi Faruk, Allah ji kansa, Allah ya gafarta da shi. Mutanen nan, wato lokacin shine a chairman na CRC, wato mun ƙaru da shi sosai wannan bawan Allah. Kuma duk wannan duk sanadiyan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso muka samu wannan gwagwarmaya na siyasa. Saboda haka an daɗe ana yi da mu, an daɗe ana yi da mu a kan siyasa ma. Mun sha kwana, mun sha kwana a local government. Idan aka fara zaɓe har a je collation center, har sai an yi announcing tukuna muke fara zaɓe a nan a Fagge Station.
To alhamdulillah, mai girma dakta, wato zan iya cewa wannan a iya gabatarwa wannan za ka iya sukwane gaba ɗaya awa ɗayan da muke da ita wanda za mu tattauna da kai mai yawa. Wato ina ganin cewa wannan shi ma wani fage ne wanda za mu iya samun lokaci da za mu zo mu ƙara tattauna da kai a buɗa, wanda gashi bayan wato karatu da aka je aka yi a fannoni daban-daban, gashi wato shi kansa ɓangaren siyasan ma ba a bar shi ba.
Gashi bayanin ka yana nuna cewa shi ma kusan an kusa zama dakta a wannan layi. To, ina ganin za mu ajiye wannan amala, idan muka dawo za mu ƙara samun lokaci mu tattauna akan wannan gaba. To,
Masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha tamu mai albarka, MMC Hausa TV, kuna tare da ni Honorable Umar Sulaiman Dala, wato MC Dala kenan, tare da babban bakon namu Dr. Dalhata Aliyu Sani, wanda muka shafe tsawon lokaci muna tattauna da shi a wannan lokaci.
Ta za mu so a sake mana bayani, amma kafin mu je nan, mai girma dakta, wani zai tambaya ya ganka da jan hula, duk da cewa a bayanin ka kayi bayanin mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To, za mu so mu ji me alaƙar ka da ita wannan jan hula a wannan yanayi, a matsayin ka na wanda kake wato masani a fannoni na ilimi, wanda gashi kwarewa da karatu ta kai har an kai matakin dakta, wanda na san daga wannan gaban magana ne na nan da wani lokaci a ce an shiga layi na professorship da sauransu. To, za mu so mu ji menene alaƙar ka da ita wannan jan hula a wannan hali da ake ciki na siyasa a jihar Kano a yanzu.
Alhamdulillah, wannan tambaya sai na kalle shi kamar tambaya ce, amma a tunanina duk wani mutum mai daraja da mai tunani mai hankali ya kamata ka gan shi da irin wannan, ko da baya da wannan hular, amma ya zama cewa aƙidarsa irin ta masu jan hula ce. Dalili, saboda wannan jan hula mutane ne masu daraja, mutane ne waɗanda ɗabi'unsu na son kyautata ma jama'a ne. Shi yasa za ka ga kowa in dai mutum mai tunani ne, za ka ga ko da bai san jan hulan ba, yana tare da masu jan hula. Saboda haka a cewa alaƙa ta da masu jan hula, saboda ni ma ina sha'awa kuma muna tare, kuma tare da mu ake wannan abu. Shi yasa kawai dole ma abin mun kasa ma ba za mu daina sa jan hula ba. A'a, gara mu sa jan hulan ya zama cewa eh, ga mu nan mu masu jan hulan ne, saboda ita ce hanya mafita in dai za a maganan gaskiya ne, in kuma talaka ake magana, idan kuma ana so a taimaki jama'a. Saboda haka jan hula ni ba zan ce ma komi ba, ba sai na tafi can abin na ma bayani ba, amma dai jan hula ta mutane ne masu daraja, kuma mu muna son mu zama masu daraja, shi yasa kake ganin mu da jan hula.
To, mai girma dakta, tunda magana muke ta siyasa a wannan gaba, in ana maganar siyasa ai maganar jam'iyyu ake yi, ba magana wai jan hula ko koriya ko baka ba. Ai ina ganin idan ana maganar siyasa magana ake ta jam'iyya.
Wannan gaskiya.
To, menene alhaƙar ita wato jan hular da abin da ya danganci sha'anin siyasa da kuma halin da ake ciki a siyasar jihar Kano a wannan lokaci? Saboda kullum zaka ji ana kace na ce, ko kuma idan an tashi kowa ƙoƙari yake kare jam'iyyarsa. Amma kuma sai gashi na ga kai yanzu bayananka suna nuna hulan nan kake ƙoƙarin ka kare ta, har kana bata wasu wato siffofi ko kuma wasu wato ma'anoni da kake bayyana ta a matsayin wani abu mai daraja.
A shi jan hula yana da tarihi. Tun farko akwai mutane masu daraja irin su Malam Aminu Kano, mutane masu daraja, to wanda kowa yana so ya koyi da irin halinsu. Saboda haka maganan jam'iyya ita ce uwa, ita ce na farko. Duk wanda ka ga yayi bai yi maganan jam'iyya ba, wannan kuma wani ra'ayinsa ne daban. Amma duk wani mai jan hula ba yi da wani jam'iyya da ya wuce NNPP. Kuma ita NNPP da kake gani, ai da ganinta kai ka san cewa jam'iyya ce ta mutanen kirki. Jam'iyya ce wanda da ganinta ka san cewa in Allah ya da waɗanda suke jam'iyya ma dai 'yan aljanna ne. Me yasa na faɗa haka? Kada a ce na azarbaɓi. Shine in ka duba abubuwan ma da ke cikin jam'iyya, abubuwa ne wanda kayan marmari, wanda Allah subhanahu wataala a cikin Qur'anin sa ma yayi bayani irin kayan marmarin da suke aljanna, wanda akwai su a cikin irin wannan abubuwa. Saboda haka muna mu kan mu fatan alheri. So maganar jam'iyya
Kar ya zama kana kiɗan ka kana rauka kai kaɗai.
To shi.
Ina ganin wannan wata gaba ce wadda za mu sake sa lokaci domin mu ƙara tattauna akan wannan. Shi ma wani maudu'i ne mai girma. Dakta, a wannan gabar zan so in ji kasancewar mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine wato jagoran jan hula a jihar Kano kamar yadda ake faɗa a Najeriya baki ɗaya. To, zan so in ji wato menene alaƙar ku a siyasance da kuma wace irin gudunmuwa kuka ba wato ita wannan gwamnati da take jiran gado a yanzu, wato Abba Kabiru Yusuf kenan, a matsayinsa na wanda ya lashe zaɓen wato gwamnan jiha a wannan zaɓe na shekara ta 2023.
Menene irin abin da za ka iya bayani a kai? Me alaƙa ku da shi a siyasance? Menene abin da za ka iya mai kallo da sauraro bayani domin ya fahimci wato wace irin nasara kuke tunanin za a iya samu a wannan gwamnati da za mu shiga sabuwa?
Maganar ka yayi, akwai abubuwa da yawa a ciki. Na farko ka ce alaƙa ta da wannan tafiya. Na biyu kuma ka ce wani irin abu ne muke tunanin cewa za a samu na ci gaba a wannan gwamnati da za a kafa insha Allah, ko kuma an ma kafa, ko ana jiran gado, lokaci saura kwanaki kaɗan, wanda in Allah yadda Allah zai kai mu lafiya, Allah da za mu ga wannan abu. A alaƙa ta, kamar yadda na gaya ma, wannan tambayoyi ne kana ta maimaita su. To amma kamar yadda na ce maka, duk wani mutum mai daraja, mai tunani, mai hankali, wanda yake so ya taimaka ma jama'a da al'umma gabaki ɗaya, za ka gan shi yana cikin wannan. Abin da ya sa ba zan tsaya in ce maka to ga shi direct ko kuma kai tsaye cewa ga alaƙa ta ba, wannan ma ba a buƙatarsa. Kawai ina so ka ɗauka a zuciyarka, duk wanda ka gan shi da jan hula, ɗan Kwankwasiya, mutum ne mai daraja, mutum ne mai hankali, mutum ne ba mai tsokana ba, ko wanda sai an tsokane shi zaka ga wani abu. Saboda haka ni alaƙa ta shine saboda mutane ne masu daraja, saboda haka ina so in shiga mutane masu daraja. Amma maganin in zo in ce ai na yi kaza, ko an tafi kamfen da ni, ko na yi tafi rally, ko na yi kaza, ko ina cikin kwamiti kaza, wannan duk ina ganin bai kamata a yi wannan magana ba.
To, dakta, kamar yadda yake mun sani a sha'ani na siyasa, duk da cewa ku malamai ko wanda suke a layi irin naka daktoci ba su fiye son a ji cewar ga su sun shiga wani layi na bambaɗanci ba. Amma kowane irin ɗan siyasa zai so a ji irin gudunmawar da ya bayar da kuma irin rawar da ya taka yayin neman zaɓe da kuma zuwa lokacin da aka gudanar da zaɓe. Duk da cewa ita ma gaba ce mai faɗi, za mu so mu ji ɗan kaɗan, sannan kuma mu faɗa wani gaba wanda yanzu muke ciki, kasancewar yanzu saura mana kwana 38 a rantsar da wato sabuwar gwamnati, wato ta shi mai girma Abba Kabir Yusuf kenan a matsayin zababben gwamnan jihar Kano. Za mu so mu ji wani irin tabbaci al'ummar jihar Kano za su samu daga gurinku a matsayinku na wanda ku ne masu ilimi, waɗanda kuke tare da wannan wato gwamnati, da kuma ku aka yi amfani wajen wayar da kan al'umma, da ku aka yi amfani wajen fita a shiga loko da saƙo wajen neman ƙuri'ar mutane. Alhamdulillah, gashi an yi nasara. To wani irin tabbaci al'umma za su samu a wajen ku a matsayin ku, ku ne cikakkun masana masu ilimi, kuka wayar musu da kai cewa su zaɓi gwamnatin? To yanzu alhamdulillah sun zaɓa. To wani tabbaci za su samu daga gare ku na cewar buƙatar su za ta biya bayan an rantsuwa? Yanzu gashi muna saura kwana a 38 kenan yanzu. Me za mu ji daga gare ka, mai girma da?
Alhamdulillah, masha Allah. Bahaushe yana cewa Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake ganewa. Saboda haka in kuma za ka yi gini, za ka tabbata ka yi foundation mai kyau wanda idan ka ɗaura ginin zai tsaya da kanshi, zai tsaya ba tare da an samu wani tsagewa ba ko an samu wani matsala. Tun farkon tafiyar nan tafiya ce ta amana. Sannan a yanzu abin da muke ciki shine mutane ba dole ba ne su gani, amma mu da muke ciki muna iya bayani kamar inda ka tambaye ni. Ka ko transition committee ɗin nan da aka yi, idan ka duba irin mutanen da aka ɗauko, masana, masu ilimi, masu wayewa, wanda sun san abin da suke yi, 'yan siyasa a ciki kuma nagartattu. In ma mutum bai da digiri na ɗaya ko na biyu ko na uku, za ka tadda shi mutum ne nagartacce, mutum ne wanda ya san siyasa, mutum ne kuma wanda ya san ɓangaren da aka sa shi. Kuma duk wanda aka ɗauko kaji an ce kwamiti akan environment, kwamiti akan land, kwamiti akan kaza, za ka tadda cewa masani ne a wannan ɓangaren. Saboda haka mutane ne wanda suke so masu ilimi da wanda kuma suke da experience akan abu, su ake sawa a wannan abu. Sannan wa'inda ma kuma ba su da shi, za ka ga ana janyo su a tafi tare da su. Amma wa'innan kwamiti ɗin da ka gani, kai da gani ka san cewa wani irin gwamnati za a yi, saboda mutane ne nagartattu, mutane ne masu amana, mutane ne masu son jama'a, mutane ne na jan hula.
To dokta, gashi haka shiga wata gaba wadda daman ina da tambaya a kanta. Gashi ma dakta, saboda wato ƙoƙarin da kake na ka bayyana abin da yake a cikin ranka, duk da cewa ra'ayinka ne kake faɗa. To amma mai girma dakta, ba za al'umma ba za su ga cewar bayani kake ko kuma a kana faɗan abin da ya ma daɗi ba ne? Shin anya ku ba za a maimaita abin da ya faru a baya ba, gwamnatin baya inda aka zo da aka tashi tun daga transition, wato kwamiti na karɓar mulki, inda aka zuba abokai da wasu, a kawai don wane ya ba da gudunmuwa a siyasa, a'a kawai aka ɗauko su aka zuba? Anya ku ba irin wannan haɗin aka yi ba kake ƙoƙarin ka yi riga malam masallaci tun a wannan gabar a yanzu, mai girma dakta?
Subhanallah, namu ba irin tasu bace. Na ƙara faɗa, namu ba irin tasu bace ba. Wannan zubi da ake yi ana duba cancanta. Yawwa, dama wanda suka kawo gudunmuwa a siyasa su ɗin ma za ka tadda cewa sun cancanta. Duk wanda ka gan shi a wannan kwamiti ɗin ya cancanta ne. Idan bai cancanta ba, za ka taɓa ganinsa ba. Saboda wannan gwamnati, gwamnati ce wanda take ɗaukan shawara. Mutum ɗaya, gwamna mai jiran gado, bai zaunawa shi kaɗai ya ce ya yi abu ba, haka yake yi ba. Mutum ne mai daraja, in zai abu sai ya nemi shawarar mutane. Bari in baka wani kisa in za ka bar lokaci, amma ina so ka bar lokaci. Akwai Bilkis, matan Annabi Sulaiman. Da Annabi Sulaiman ya rubuta takardu, ya rubuta leta, ya aiki Alhuda-huda. Alhuda-huda ya jefa a cinyanta. Aka buɗe, a ciki mai aka rubuta? Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Aka duba a ƙarshe sai ta ce, ya ce, to ko ku imani da Allah ku to mu musulmai, ko na tona yaƙe ku. A matsayinta ta shugaba ba ta ce bari mu je mu yaƙe su ba, sai ta ce ma mutanenta, me za ku gani akan wannan? Sai suka ba ta shawara. Da suka ba ta shawara, ƙarshe sai suka nemi shawara, da shawaranta aka ɗauka, suka ce ke ce shugaba kaza. To irin salon mulkin da Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi na neman shawara ne, na tuntuɓa ne, na tafiya a tare ne. Kuma shi ya riga ya san mutanen Kano mutanensa ne gaba ɗaya. Mutanen Kano ya san irin hidima da tsayawa da suka yi a wannan zaɓen, kuma yana nan zai saka musu. Kuma barin gaya maka, za su san haka a cikin kwana 100 da za a yi ayyukan da za mu yi, sun yi mamaki insha Allah.
To mai girma dakta, gashi ka ƙara taɓo wata gaba ita ma mai muhimmanci, wanda ko da yaushe idan an shiga sabuwar gwamnati za ga akan yi wa wannan gwamnatin alƙalanci da kwana 100 na farko. To ban sani ba, duk da cewar gashi kamar yadda na faɗa, zai iya yiwa kiɗan ka kake kana yin rawa domin ka ji daɗin wannan kiɗan da kake yi. To amma wani tabbaci al'umma za su samu na jihar Kano, ko me za ka gaya musu domin su samu nutsuwa a wannan kwanaki 100 na farko wanda ake ɗora a kan sikeli a auna kowace irin gwamnati? Wani irin tabbaci mutanen Kano za su samu a cikin takaitaccen lokaci, duk da cewa ga lokaci yana ɗaga mana hannu? Ban san me za ka ce mana ba domin mutane su saurare ka a wannan gaba.
Wa ba Bahaushe yana cewa gani ya kori ji. A wani lokaci idan aka ce maka za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, to ba za ka gane ba. Amma ka zo ka tadda an yi, an yi, an yi, an yi, an yi, sai abin ya fara ya fi baka sha'awa. Saboda haka ni na sani, har ga Allah na sani, wannan amana ce, na sani abin da aka ɗauka za a yi cikin kwana 100 nan abubuwa ne wanda 'yan Kano dama suke buƙata, wanda suke yunwan abin, wanda idan an yi abin zai burge su, kuma mutane za su ji daɗinsa in dai har mutanen nan suna son gyara. Kuma na san mutanen Kano mutane ne masu son gyara, mutane ne masu daraja. Saboda haka za su ansa waɗannan abubuwan da za a yi a cikin kwana 100, kuma za su yi mamaki, saboda wata gwamnatin wanda ba tamu ba sai ta yi shekara 4 ba ta yi abubuwan da za mu yi a cikin
To mai girma dakta, a cikin ƙanƙanin lokaci, kowace gwamnati kafin ta shigo takan faɗi irin ƙudure-ƙudure da take yi domin al'umma su zaɓe ta. Duk da mun san yayin neman ƙuri'a an ta faɗan abubuwa na za a yi wa al'umma. A irin wannan gaba ma yana da kyau al'umma su ƙara ji daga bakinku a matsayinku na makusanta wannan wato gwamnati, a matsayinku na masu ilimi wanda kuka ta bata shawara, wani irin abubuwa kuke da ƙudurorin za ku yi wa al'umma domin ya taɓa wato zukatan waɗanda suke lungu da saƙo na faɗin jihar Kano?
A wannan wato mas'ala ne mai girma.
Wanda in muka ɗauka awoyi da yawa ba za mu iya gama shi ba. Amma ka sani, gwamnatin Kwankwasiya, gwamnatin NNPP, gwamnati ce wanda abin da tafi ba da muhimmanci a kai shine ilimi. Kuma ilimi, in ka ba mutum ilimi, gaba ɗaya ka gama da komi, saboda in yana da ilimi hankalin shi zai kwanta, zai samu abin da ya kamata, za a samu tsaro, za a samu zaman lafiya, za a samu al'umma na gari. Kuma mai ilimi ba za ka taɓa da shi yana cikin wani hali ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la faqra ba'da ilmi, babu talauci bayan ilimi. Ko da ka tadda mai ilimi ya bai da kuɗi, amma ba ka tadda shi yana da talauci ba. Amma ina so in gaya maka, kaga ilimi, kaga lafiya, mata a kai su asibiti wurin haihuwa kyauta. Injiniya Dr. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi wannan alkawarin, kuma duk tafiya da yake yi campaign na 44 local government duk yana faɗan wa'innan kudurorin. Amma za mu samu lokaci na musamman wanda za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mai fashin baki, yadda mutane za su gane irin tanajin da gwamna yake musu. Wato
To, mai girma dakta, a cikin sakunkuna kalilan, da akwai wani zargi da al'ummar jihar Kano suke yi na cewar wannan gwamnati ce za a yi, wato kamar mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ne ya samu tenuwa ta uku. Shin me za ka iya faɗa dangane da wannan, duk da ana ganin cewar shi mai girma Excellency Abba Kabir Yusuf aka zaɓa, amma wasu suna zargin cewar kamar gwamnati ce, wato tenuwa ta uku ce mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya samu? Me za ka iya faɗa a cikin sakan 30?
Allah ya ƙara ma Injiniya Dr. Sanata Rabiu Musa Kwankwaso lafiya, Allah ya ƙara mai daraja, Allah ya sa ya gama da yayansa lafiya. Maganan wannan magana ce mutane suna yin shi wanda ba haka yake ba, ba haka take ba maganar ba. Ai shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso mutum ne mai kirki, mai daraja, kuma yana son 'yan Kano. Shi ya sa ya ɗauko musu Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama gwamnansu. Ba zai sa hannu gaba ɗaya ba a cikin mulkin nan, sai dai shawara an aka neme shi ya bayar, zai bayar kamar yadda ya faɗa. Saboda haka duk wannan zance ne na mutane da wa'inda kuma makiya wanda suke tunanin cewa suna nema su sa mutane wani abu a zuciya, amma ba haka wannan gwamnatin take ba. Kuma gani ya kori ji, za su gani insha Allah. Assalamu.